Sakon da zan ba su a nan shine, gaskiya kun yadda kai darajan ku ya faɗi warwas. Ba ku da daraja, ba ku da mutunci, kullum ba ku da aiki sai yawon zama hotel hotel. Sai ka same su dam, wai ba kwa ma iyayenku wanke wanke ne a gida, ko ba kwa musu girki ne a gida? Ina ne ma aka yadda da kuke gani sai su zo suna wani kumfan baki, mun zama celebrity, mun yi suna, mun yi tashe, mun yi menene, duk a banza. Celebrity ya wuce ki je ki neman inda zaki rufa ma kanki asiri, ki aure ko mai faskare ne ki samu. Previous interview na yi magana akan waye celebrity, kuma zan sake expatiating akan waye celebrity har yanzu. Celebrity title ne wanda ake ba mutumin da ake celebrating din shi duk inda ya je. Da nake tunanin mai sai da tumatir a titi tana iya zama celebrity, mai wanki da guga yana iya zama celebrity. Inda har kana wani abin da mutane suke jin daɗin ka, suna son ka, sun ka za su ce, "A ga wani fa, ga wani, eh, yau na ga wani," sun celebrate ɗinka aure, to shine ma'anar celebrity. To amma kuma na fuskanci da cewa yan arewa sun ɗauki celebrity, idan an kira ka celebrity, wato irin an baka wani title ne na ko irin kai mai kuɗi ne, kana sa kaya, kana da wannan, kana da wancan, to shine mai sheka celebrity. Kawai celebrity is a word. In an celebrate ɗinka, you are famous, mutane sun san kan ka je wuri za a celebrate ɗinka, a ce ga wani nan ya zo wurin, shine ma'anar celebrity.
Misali, ya za ka raba mana shi wannan celebrity ɗin? Misali, gida nawa suka rabu, kuma wane nau'ika nau'ika ne, tunda yanzu ka ba da misali da cewa ko mai sayar da tumatir na iya zama.
Akwai class by class na celebrities. Yanzu kamar ni ne a TikTok aka sanni ko, so bari in ce zan comparing kaina da wanda yake Kannywood ba, you understand, industry ba, popularity shi na iya fin nawa, yana iya fina dimbin masoya ko, don celebrity might work hand in hand da abu guda biyu: wasu kika, wasu soka. Za ka samu masoya, za ka samu makiya. So ba irin barin iya comparing kaina da wasu irin a celebrities din Kannywood ba, wasu dai zan ce, ba duka ba, wasu daga cikinsu ba. Saboda me? Saboda suna da daukakan da irin mutanen da suka san su sun fi yawan mutanen da suka sani, ka gane ko? Haka shi ma dan Kannywood akwai irin manyan celebrities a gaban shi. Kamar a ce shi nan ma mu duba in Nollywood, ba zai comparing kanshi da su ba saboda sun fi shi popularity, sun fi shi jama'a, sun fi shi wasu abubuwa da exposure da wasu abubuwa na daban. Sai mu sake zuwa su ma haka yan Nollywood din, su ma suna da manya a gaban su irin yan Bollywood da sauran su. Kaga akwai classes of celebrity, kuma ba shine zai ce irin bara iya use maka wannan title din ba saboda kai baka kai wancan jama'a da wasu abubuwa ba, bai mai sheka celebrity ba. Kowa na dan standard din shi da kuma a daidai inda ya zama celebrity. An kuma ba za ka sake, ba za ka cire hubba, za ka iya samun daukakan da zai kai na wanda ma baka taba tunani ba.
A matsayinka na wanda kai fice wajen shiga tsakani, musamman a baya bayan nan kan cece kuce da ake a TikTok. Kai ne can, kai ne can, inda an jiyo ka za a jiyo ka da tufa tufa, to ka shiga tsakani ne kan abin da ke faruwa. Wai me yasa kake shiga irin waɗannan?
Abin da yasa nake shiga saboda a samu maslaha ne, a daina wasu rikice-rikicen da ake yi. Amma mostly akan samu rashin fahimta saboda ka san kowa da yake TikTok yana da fan base din shi. Kowa na da fan base din shi. Akwai fans ina da yanzu ko zagi na zo ina yi, su burge su nake yi. Kowane hauka na zo na yi, ina ganin ko da na zo na tube ne ba riga jikina ne wasu haukan, zan burge still. In an zage ni ba za su daɗi ba, they will still support me. Ka gane ko? Akwai kuma wa'inda duk idan na yi, saboda ba sa so na, dole za su zo su zage ni, ba sa son ka. To haka ne idan ka taɓa wani nasu ko ka faɗa gaskiya ne akan shi, saboda su ba sa ganin bakin, saboda su fans ɗin shi ne, to haka za su zo su maka ca tsaya suna zagin ka.
Amma a baya can kama kana ɗaukar ɓangare.
Ina ɗaukan ɓangare, ina taking side.
Ɓangare, wai kana nuna goyon bayan ka ga wani.
It depends on inda na ji two side of the story. Zan iya ji, if na ji side in story ki da na faɗa ki, ko kuma na ji side ɗin story ka da na abokin faɗan ka, na ga yafi wanda na gane wanda yafi wani gaskiya a ciki, kuma na so a samu maslaha a bayan fage, ba samu maslahan ba, zan taking side ɗin mai gaskiya.
To yanzu Amma yanzu misali kana har yanzu kana ɗaukar ɓangaren ko ka koma ka tsaya a tsakiya?
Gaskiya abin da ban sani ba bana magana a kai, bana zakewa in ce zan taking side a kai. Zan muku jam'i ne dukanku. Kamar na ga wani rikici da yake ta trending akan TikTok kwana biyun nan na wasu mata guda biyu, I will not mention their name, amma na ga an fara an yi hayya hayya a kai. Na yi dai mutane suna kamar ina so in taking side, amma kuma babu taking side a ciki. Magana ne na gaskiya. Akwai magana da na zo na ji ta ɗan yi, ta faɗa gaskiya a ciki da take cewa tashin ɗan TikTok kaman irin tashin gishirin andir ne, kana iya tashiwa lokaci ɗaya ko a zo a manta da kai. Ta faɗa gaskiya akan tashi, amma bata faɗa gaskiya akan tashin ɗan TikTok ba ne kawai. Ba ɗan TikTok ba ne tashin sa yake haka. A duk industry na duniya, duk wani mai stardom, duk wanda ya samu stardom, ya taɓa samun ɗaukaka a baya, yana tashiwa ne idan wasu suka zo su ma su tashi, sai shi ya kasa. Shine zamanin. So ko social media, ko TikTok, ko Instagram, ko Twitter, ko akwai da aka ji da su suka yi suna sosai, tukunna aka zo yanzu amanta da su ba a tarihinsu. For example, mu kai irin a ce Celine Dion, Babban celebrity ne worldwide. Amma yanzu akwai yaran da ba a haife su lokacin da Celine Dion ta yi waƙa ba. Yanzu suna jin wakanta ne, ba san wace ce ita ba. They don't regard her as celebrity. Sai an kawo ta a ce, a wannan ne Celine Dion din, celebrity ce. Amma yanzu ba in za a kira ta, she is a celebrity, but amma kuma old fashion celebrity. Ka gane ko? So kowane tashi dama akan tashi ne tabbas, kamar tashin gishirin andar din, kuma a zo a sauka kasa daga baya.
Wasu na cewa wai kamar kana jin daɗi kaga ana faɗa a TikTok.
Daɗin in ga ana faɗa a TikTok? Ka san kowa da irin fahimtar shi, amma ya za a ji daɗi ana faɗa a TikTok? Me zai ƙara mu? What will I gain from it? Ba abin da zai ƙara mu.
Idan aka ce ka ba da shawarwara ga masu amfani da kafafen sada zumunta, matsayinka na matashi da kai fice a cikinta, waɗanne shawarwari za ka bayar?
Gaskiya ina da wani abu dama ni kaina on my own, ina da rashin haƙuri. I know that one for sure. Da in ka taba ni zan ce a'a, ni ma I will need to dish out maka inda ka mun, sai na maka ma worse than abin da ka mun. But come to think of it now, na zo na yi tunani, na gaya maka na wasu abubuwa. Akwai abubuwan da ya kamata a ce mutum ya dinga ignoring din su, kai gani kai kan ba gani ba, kai banza da su. So dokan fansan na is not necessary, saboda a wannan extent din ne za a iya wani zai iya rasa rayuwar shi, wani kuma za a iya illata shi, wani kuma zai iya shiga wani abin da bai kamata ba. So ina ganin ɗaukan fansan is not necessary sometimes. Idan ka banza da mutum, ka mai da shi mahaukaci, in ya gaji zai bar abin da yake yi.
Yanzu kana da wani sako da za ka samu dama a ce an tara maka daga 'yan TikTok, za ka isar musu?
Gaskiya abu saƙon da nake so in kai ma 'yan matan TikTok ne. Ba 'yan matan TikTok ba ma kaɗai, da 'yan matan industry dai gabaki ɗaya, kowace industry da suke kiran shi industry da suke kiran shi. Saƙon da zan ba su a nan shine, gaskiya kun yadda kai darajan ku ya faɗi warwas. Ba ku da daraja, ba ku da mutunci, kullum ba ku da aiki sai yawon zama hotel hotel. Kullum ba inda ake ganin ku sai shiga hotel.
Wannan za a ce wasu daga ciki.
Wasu daga ciki, yes. Kaga na son yi kuɗin goro, ku yi haƙuri. Wasu daga cikin ku, dan saboda mun san da cewa akwai da suka zo TikTok ɗin nan saboda business ne. Muna da examples ɗin su mata da yawa da mun ga sun zo suna neman kuɗi ne a TikTok, kuma suna samun kuɗin, suna sana'a, irin su Saifan, irin su Nafisa da Fisa Ali, suna nan dai da damun su da yawa, ga sun suna tallata business ɗin su. Ka gane ko? To amma sauran ban gane muku ba. Ku ne gindin live har asuba, har ƙarfe 4n dare, ana kiran sallah ma ba kwa tuna ya kamata ku tashi ku je ku yi ibada. Kuna nan a live kuna ƙananan murya akan wani abin da bai taka ya karya ba, wai shi gift. Ku ne tallata girgiza duwawu da nono, kuna neman maza a tare ku. Kuma duka wannan mazan ƙarshen ta duk abin da mu zo mu gan kuna yi shine a je dai a gan ku, sai ka je abokinka ya kira ka, ka zo ina hotel kaza. Kana shiga cikin hotel sai ka je ka samu, sai ka same su dam. Wai ba kwa ma iyayen ku wanke wanke ne a gida, ko ba kwa musu girki ne a gida? Darajar su kwata kwata ba su daraja, inda ka san kai ko san ₦5 da zaka siya a hanya kai sadaka da shi ya fi su daraja.
Anya ko a ce a haɗa darajar mutum da abin nan?
To kin bai da kanki kamar ledan fiye wata a gari. Ko ina an je a same ku a nan, an je nan a je a same ku a wurin, an je can kuna nan a cikin wurin. Me yake haɗa ku? Duk wata mu'amala ta banza. Ina ne ma aka yadda da kuke gani sai su zo suna wani kumfan baki, mun zama celebrity, mun yi suna, mun yi tashe, mun yi menene, duk a banza. Celebrity ya wuce ki je ki neman inda zaki rufa ma kanki asiri, ki aure ko mai faskare ne ki samu. Kin rena wannan, kin rena wancan. To su mazan da suke ɗaukan ku su ba ku 100,000 sun taba tunanin su zo gidan iyayen ku ce za su biya ku da auren ku su aure ku? Matsalan da ake samuwa kenan. Ni na ɗauki wasu matan da suke zuwa TikTok tallan kan suke zuwa yi, ballagazazzu ne. Sai ga macen da ya kamata tana reno tana shayarwa a gida, tana nan tana girgije girgije a TikTok.
Amma Daddy, tun da ka ɗauko wannan magana, wani ba zai ce me zai hana ka haɗa kai da hukumar Hizba ba, tun da ka san ko ina da ko ina, ka san lungu da sako, kai ɗan cikin gida ne.
To ai ba Kano nake ba, balle haɗa kai da hukumar Hisba. Ina daga Jos, na zan haɗa kai da hukumar Hisba?
Amma za ka iya ba Hizba gudunmuwa?
Zan ba su gudunmawa 100% saboda abin ya fara zama irin kamar wani dirty life din is getting out of hand. Saboda ka san ni abin da yasa na kai magana akan irin wannan abubuwan, ba su nake jiya ba na yanzu da suka girman ba san sun girma ba. Ina jiya ma kannan mu ne da suke tasowa. Don an ce charity begins at home. Na tashi ina kin tashi kina da kanwa, ta ga antinta ta fita ta ɗauki gyale ta yi hotel kaza. Watakila kin bi ta kullum ba ta ini a gida balle ta taimake mamansu aikin komai. Ita ma gurbin da za ta bi kenan. Ita ma tana girma, the next thing ita ma ta fara ɗaukan gyale ana fita, an mai da ita useless. So duba abin da ake yi kenan. Duk sun zubar da home training din su, iyaye sun yi ƙoƙarin ba da tarbiyya, duk sun yadda shi. All in name of ina so in yi popular a TikTok, all in name of ina so a ce ni na fi kowace sa kaya a TikTok, all in the name of competition. Kina competition da why? In kin mutu a manta da ke.
Amma Daddy, wasu na ganin kuma farkar taku da irin industry din ce, kuma da kuke TikTok ɗin nan fa duk abu ɗaya ake.
Ha, to ai matan industry Kannywood din su suka ja ma industry su din raini.
Su ma dai wasu su ma dai wasu daga cikin su.
Kawai kin zo kin ga ɗan yaro wani dan fari ya dan ci filtan shi, ya dan saka dan jeans, ya dan yi low waist, ya dan saukar da wannan yaron cikin ki, sai ki je shi kike bi kina yawan hotel hotel da shi. Shi ya ja musu disrespect a gaban shi, ya sa kwata-kwata irin yan TikTok suke ganin ai dole su yi gogan jigida, su buga ƙirji da yan Kannywood. Saboda me? Saboda yan matan da kuke ji da su, kuke musu kallon celebrity, su ne yan matan da muke ballagazar da su a hotels. Yaro dan kankani ko destiny suke kwacewa ko kuma menene, ni na gagara gane menene ainihi. Sai ga yaron da bai kai ma ki wuce a hanya ya ce miki ba, sai ki ga wai da shi ake yawo ko ina, ana soyayya, ana yawo hotel hotel, a shiga wannan hotel din yau, gobe a shiga wancan hotel din. To ina za su respect din industry su? Duk shi yasa in suka zo, duk abin da suka su faɗa kai, su zazzage su musu komai. Saboda me? Saboda sun ga makwancin su. So bai kamata dan Kannywood wai dan wani TikTok ya zo ya zage ku, ya muku wani rashin mutunci ko ya muku wani rashin kunya, ku ga laifin shi ba. Yan matan ku da kuka ɗauka su suka ja muku reni, su sun ɗauke su da yan TikTok din da suke zuwa su yi wannan din su duk all na the same. To ina za a gan ku da daraja da girma?
Amma Tsakani da Allah, Daddy, za a ce to ina bambanci, bayan dai kamar ci gaba ne ma shi TikTok ya zo da Kannywood, tunda kana daga gida za ka yi abinka.
Oh, ci gaba ne ya zo ma Kannywood ai, ko ba da TikTok ya zo ba, ko Instagram da ya zo, ci gaba ne ya zo ma da yan Kannywood da shi. So da ya zo kuma sai aka samu 'ya'yan baba iri-iri masu sakwala wando har zuwa kwankwaso, 'yan rashin kunya da su menene, kun zo kun haɗa kanku da su, ina ba za ku ga reni ba.